أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin a sallar farilla. Mutum ya ga a cikin mafarki yana sallar farilla. Ga abin da Sheikh Abdul Gani Anabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na 2, shafi na 410, babi na 10, da yake magana akan mafarkin kiran sallah da kuma rukunnan sallah ɗin. A Ustaz Abu Sa'id yake cewa, idan Allah tabbata a gare shi, yace mafarkin sallah a cikin mafarki abun godiya ne duniya da lahira. Kuma wani lokacin idan mutum ya mafarkin yana yin sallar farilla, mai yiwuwa wani abu ne zai samu wanda yake gwaggwaɓan abu, ko kuma wani aike da zai same shi, ko wata biyan buƙata, ko biyan bashi, ko wata amana, ko kuma ana nuna mai cewa lallai haƙiƙa wasu abubuwa da yake aikatawa na farilla wanda Allah ya sanya mashi wajibi, lallai Allah ya karɓi wannan abu. Lallai sun mafarkin kiran sallah dai, duk da sallah an kasa ta kashi uku: akwai sallar farilla, akwai sallar nafila, akwai sallar taɗawu'i. Amma dai ga abin da shi Abdulgani Annabulis ya fassara kenan, wallahu a'lam.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.